وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan jerin giya mai albarka insha Allah ta darussanmu na Ahadisul Akhlaq daga littafin Malam Abdul Muhsin, wato Abdulrazak ibn Abdul Muhsin Al-Badr, Allah Ubangiji ya saka mushi da alkhairi. Za mu tashi a cikin wannan wato fitowa ta 23 insha Allah a ƙarƙashin gaba ta 9 cikin gaɓoɓin wannan littafi mai albarka, faɗin malam huququl ummal, wato bayani akan abin da ya shafi haƙoƙin ma'aikata. Mutumin da ke da ma'aikata ƙarƙashinsa a matsayin shi na shugaba ko jagora ko headmaster ko mai gida a kasuwa ko a wurin sana'a ko gareji ko makamancin haka. Malam ya fara da muƙaddima kamar yadda ya saba, ya ce inna dinal Islami dinul ihsani war rahmati wal karam wal akhlaqil karima. Lalle addinin musulunci addini ne na kyautatawa, addini ne na tausayi, addini ne na karamci, addini ne da yake ba da muhimmanci akan halaye na gari. Wa yan'a bi ahlihi wa atba'ihi an kulli sulukin zamimin. Kuma addinin musulunci yana horon masu bin addinin da 'yan cikin addinin da mazuwa addinin cewa su nisanci duk wata ɗabi'a ko wata halayya mummuna, wa tasarrufin mashin, da duk wata mu'amala wadda take abin Allah wadare, wa akhlaqin sayyi'atin, da duk wani hali wanda yake mummuna. Musulunci yana horo da a nisance shi. Wa yanhadu bihim fi ta'amulatihim, kuma addinin yana ciccida mutane, yana horonsu, yana umarninsu cewa dukkanin mu'amalar da za su yi, wa adabihim, da dukkan ladubban da za su yi aiki da su, wa akhlaqihim, da dukkan halayensu, wa jami'i shu'unihim, da dukkanin al'amuransu. Musulunci na horon musulmai ila mahasinil akhlaqi, zuwa ga halaye na gari, wa karimil adabi, da kuma ladubba na karamci. Wa yuhadhibu nufusa wa yusahhihu masara. Addinin musulunci yana ƙoƙarin tace zukata sannan kuma ya inganta matafiya. Wa yuhassinu ta'amula baina ibadillahi. Musulunci yana ƙoƙarin ya ga cewa kullum mu'amala ta kyautata tsakanin bayin Allah. Wa yahfazu fiha li kulli dhi haqqin haqqa. Musulunci yana ƙoƙari ya ga cewa ya kiyaye haƙƙin kowane mai haƙƙi, da na sama da na ƙasa, da babba da yaro, da shugaba da wanda ake jagoranta, da mai dukiya da wanda yake aiki ƙarƙashinsa. Kowa musulunci yana so ya ga cewa ya kiyaye masa haƙƙinsa. Fa huwa dinun, shi musulunci wani irin addini ne wanda ya hafazul huquqa wala yudayyi'uha. Yana ƙoƙari wajen ganin ya tace dukkanin halaye da ɗabi'un mutane da haƙoƙinsu, ko musulunci bai yarda a tozarta haƙƙin wani mai haƙƙi ba. Wal muwaffaqu min ibadillahi man akramahu Allahu azza wa jalla bitahalli bi akhlaqi sharifati al-kamila wal adabi al-fadila. Wanda ya rabauta, wanda ya samu gamdakatar cikin bayin Allah, shine wanda Allah ya azurta shi ya zama cewa Allah ya mushi ƙawanya, Allah ya mushi kwalliya da halaye na mutunci, Allah ya mushi kwalliya da ladubba masu falala, allati fiha sa'adatun nasi wa falahuhum fid dunya wal akhirah. Wanda halaye na gari a sanadiyar su mutane ke samun rayuwa kyakkyawa a nan duniya kuma su samu tsira ranar alkiyama a wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah ka samu tsira. Wa babul huquqi babun mubarakun. Yace babi da ke magana akan haƙoƙin bayi tsakankaninsu wani babi ne, wato wata farfajiyar bincike ce mai albarka. Haithu ja'at shari'atu fa wada'at al-umura fi mahalliha. Saboda shari'a musulunci ta zo ta sanya komai a mazauninsa, ta tsara komai, ta sanya shi a inda ya dace da mazauninsa. Wa ta'amulati fi mawadi'iha. Hakanan al'amuran alaƙoƙi na zamantakewa Da na kasuwanci da sauransu, da duk wani transaction an tsara shi yadda ya dace. Waja'at bi ita'i kulli dhi haqqin haqqa, kuma shari'a ta zo da ka'idar cewa kowane mai haƙƙi to a bashi haƙƙinsa. Falaysa fi shari'atul Islami huququn tudayya, a cikin musulunci babu wani haƙƙi da aka yadda a wulaƙanta shi, aw wajibatun tuhdaru, babu kuma wani wajibi, wani responsibility wanda aka ba mutum dama ya yi sakaci ko ya yi ainihin wasa da shi. Illa mimman da'ufa dinuhum, babu wanda yake wasa da wajibinsa ko yake tozartar da haƙoƙin bayi da ke hannunsa sai mutumin da addininsa ya zama mai rauni. Wa raqqa islamuhum, wanda bai ɗauki musulunci a bakin kai, wanda musuluncin shi mai rauni ne. Wa da'ufat silatuhum bi rabbihim azza wa jalla, sai mutumin da alaƙar shi da Allah alaƙa ce mara kyau. Amma man kana muhafizan ala dini, duk mutumin da ke kiyaye addininsa, mushfiqan min rabbihi, wanda yake tsoron ubangijinsa azza wa jalla, mujahidan nafsahu ala tahqiqi Islami, wanda yake gwagwarmaya da zuciyarsa don ya zama musuluncinsa ya tabbata, fa innahu min a'zamin nasi hifdhan li hadhihi al-huquq wa ri'ayatan laha. Zaka ga irin wannan yafi kowa girmama haƙoƙin mutane, yafi kuma kowa kiyaye su. Wal huququ fil Islami kathiratun, malam ya ce haƙoƙi da ake buƙatar mutane su kiyaye ma junansu suna da yawa ƙwarai a cikin musulunci. Minha, daga ciki akwai huququl ummali, haƙoƙin ma'aikata da 'yan ƙwadago da waɗanda ke ƙasan wani shugaba. Wa huwa mawdu'u hadithina huna, wannan batu akan haƙoƙin ma'aikata ya ce shine mahallin tattaunawar mu a yau. Wal khitabu fihi li kulli man akramahu Allahu azza wa jalla. Mutanen da muke nufi da wannan zancen, waɗanda ake aika musu da wannan nasihar, waɗanda ake musu wannan tambihin, shine duk wani mutum wanda Allah ya girmama shi, fa asbaha tahta yadihi ummalun, Allah ya bashi wani matsayi ko wata ɗaukaka ko wani shugabanci ko jagoranci, ya zama a ƙasansa akwai mutane ko da ƙwaya biyu ne wanda suke cin abinci ƙarƙashinsa, wanda suke masa aiki, wanda shine ogansu, shi ke biyan su albashi, shi ke determining me za su aikata, me ba za su yi ba. Wa khadamun, wanda yake da ma'aikata ko masu hidima ko almajiransa ƙarƙashinsa, yasta'miluhum fi masaliha muta'addida, yana amfani da su wajen ayyuka mabambanta. Wa yasta'jiruhum li shu'unin mutanawwi'a, ko yana ba su aikin kwadago. Kai ne shugaba a ma'aikata, kai ne jagora a wajen gini a site, kai ne shugaban masu abin nan kula da wasu ma'aikata suna aiki ƙarƙashinka, masu shara ne, masu gadi ne, masu hawa abin hawa ne kamar masu tuka Keke NAPEP, ko ku headmaster ne kai, ko principal, ko daraktan wata ma'aikata, ko shugaban wani sashe na al'umma, ko manaja a banki, ko shugaban wani sashen abin nan wato watsa labarai. Duk wani dai harka da ya zama cewa akwai wasu mutane a ƙasanka. Ko ke ce hajiya wadda take da gidan abinci, kina da ma'aikata, ko ke ce hajiya wadda a gidanki akwai yaran aiki, akwai mai gadi, akwai mai kula da yara, ko kai ne shugaban wato leburori masu yin aiki a wani wuri da ake aiki, da duk dai mutumin da ya zama cewa a ƙarƙashin shi akwai wasu mutane, to wannan nasihar zuwa gare shi take. Fa inna shari'ata qad ja'a fiha fi hadha al-bab al-azim ma yuhadhibu al-khuluqa bayna al-makhdumina wa khadimihim. Ya ku shugabanni, ku sani da cewa shari'ar musulunci a wannan babin na alaƙa tsakanin ma'aikata da shugabanninsu ta zo da tsare-tsare don tace yanayin mu'amala, don samun halayya ta gari wajen mu'amala tsakanin waɗanda ake musu hidima da su masu yin aikin hidima, wal musta'jirina wa ujra'ihim, da tsakanin 'yan kwadago da masu biyan su kuɗi, wa ashabil a'mali, da tsakanin manyan 'yan kasuwa, businessmen, business tycoons, wa ummalihim, da kuma leburorinsu. Wa azamu shay'in fi hadha al-babi an yakuna at-ta'amulu ma'a ha'ula'i qa'iman ala rahmatil islam. Mafi girman abin da ake so a kula a wannan babi shine ana so ya zama cewa mu'amala tsakankanin waɗannan mutane, wato 'yan kwadago da leburori da ma'aikata da na ƙarƙashin duk wani shugaba, ya zama mu'amala tsakankaninku ta tsayi ne ƙarƙashin irin tausayin da musulunci ya kawo.
Fa inna man la yarham la yurham. Ana so kai shugaba ka sani cewa idan fa baka jin tausayi, to kai ma fa Allah bai tausaya maka ba. Ya kula alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisin Abu Dawud da Tirmizi, ya ce: "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Ku tausaya ma wanda suke cikin ƙasa, Allah Ubangiji da ke sama zai tausaya muku. Wannan hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya rawaito shi a lamba hadisi na 4941 da Tirmizi a lamba hadisi na 1924. Hakanan a Shekul Albani ya inganta wannan hadisi. Wa yaqulu alaihi salatu wassalam, hakanan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man la yarham la yurham." Wanda baya tausayin na ƙasa da shi, shi ma na sama da shi ba su tausaya mushi ba. Wannan kuma riwaya ce ta Bukhari da Muslim. Bukhari ya fitar da ita a lamba hadisi na 5997 da Muslim a lamba hadisi na 2300 afwan da lamba 18. Ai ma'anar wannan shine: man la yarhamu ibadallahi la yanalu rahmatallahi azza wa jalla. Duk wanda baya tausaya ma bayin Allah, shi ma bai tausayi ba zai samu rahamar da Ubangiji yake baiwa bayi ba. Allah ka tsare mu daga tabewa. Wal jaza'u min jinsil amal, kuma dama ka'ida ita ce sakamako gwargwadon irin aikinka. Faman rahima ibadallahi azza wa jalla fada bi rahmatillahi. Wanda ya tausaya ma bayin Allah Ubangiji, shi ma sai ya samu rabo a cikin rahama Ubangijinsa. Wa man lam yarhamhum, wanda ko yaki tausaya musu, ya zalunce su, ya cutar da su, lam yafud bi rahmatillahi azza wa jalla, ba zai samu rahama Ubangiji. Daga cikin wato bayanin da muke game da ayyukan haƙoƙin ma'aikata, kasancewar Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba da ƙa'idoji kuma shari'a ta zo da ainihin wato tsare-tsare. Malam ya ci gaba da cewa: wa min a'zabil wajibati fi hadha al-maqami al-hadaru ash-shadidu min adh-dhulmi, fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Daga cikin wato mafi girman wajibobi a cikin wannan alaƙa ta tsakanin ma'aikata da jagororinsu, shugabanni a wurin aiki da na ƙasa da su, ya ce akwai wato alhadaru shadidu, tankiya mai tsanani da aka yi, min zulmi, akan cewa a guji zalunci. Fa inna zulma, kaga shi zalunci, zulumatun yawmal qiyama, tarin duhwai ne a ranar alkiyama. Wal wajibu alal agniya'i wa ahli yasari, wajibin da yake akan mawadata da masu abin hannunsu, an yattaku da'awatal mazlumi, su ji tsoron Allah ya isa. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Saboda ita Allah ya isa, wato wanda za a cuta ya ce aje ya bari da Allah, to irin wannan addu'a fa babu wani shamaki tsakaninta da Ubangiji. Malam ya ce: an Abdullahi ibn Unais radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Abdullahi dan Unais, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam yana cewa: yuhsharun nasu yawmal qiyamati aw qala al ibadu uratan ghuzlan buhuman. Yace za a tashi bayi ranar alkiyama, ko kuma ya ce za a tashi mutane ranar alkiyama uratan, babu sutura, tsirara, ghuzlan buhuman, suna ɗauke da ainihin loɓansu, babu kaciya a tare da su. Qala, ya ce: kulna wa ma buhuman ya Rasulallah? Ya ce me kake nufi ya manzan Allah da cewa za su zama buhuman? Qala, ya ce: laisa ma'ahum shay'un, babu komai a tare da su, zikau ɗinsu. Thumma yunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Sannan za a kiraye su da wata irin murya wadda na nesa da na kusa za su ji ta daidai wa daida. Allah zai kiraye su ya ce: anal maliku, ni ne mamallakinku, ana dayyanu, ni ne mai yin sakamako a tsakankaninku. Wala yanbaghi li ahadin min ahlin nari an yadkhula nara walahu inda ahadin min ahli jannati haqqun. Yace kuma a yau ɗin nan, inji Ubangiji, ba zai yiwu ga wani ɗan aljanna wanda akwai haƙƙin wani ɗan wuta a hannunsa ya shiga, shi ɗan wutan ya shiga wuta ba, ba tare da an karɓan mishi, hatta a ƙussahu minhu, sai na amsa masa haƙƙinsa da ke hannun wani bawa mai tafiya aljanna. Wato za ka tafi aljanna kuma akwai haƙƙin wani ɗan wuta a kanka, Ba za a ce tunda wuta za shi kawai a bar shi ka ci banza ba, sai an cira masa wannan haƙƙi daga cikin ayyukanka. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljanna an yadkhula aljannata wa li ahadin min ahli an-nari indahu haqqun hatta aqussa minhu. Haka nan wani dan aljanna ba zai yiwu a bar shi shiga aljanna alhalin wani dan wuta na bin shi wani haƙƙi, sai a ce to kai tunda ka tafi aljanna ai ba komai, wancan dan wuta ne kawai ƙyale shi. Ba zai yiwu ba, sai an karɓa ma kowa haƙƙinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta aqussuhu minhu hatta latma, ko da mari ne ka taɓa marin wani, kai zaka taɓa aljanna shi za ta huta, sai an biya shi bashin shi. Ko kuma kai ne mai tafiya wuta shine mai tafiya aljanna, sai an biya shi bashin shi. Qala qulna kaifa, yaya za a yi irin wannan biyan bashin? Wa inna innama na'ti Allah azza wa jalla ghuzlan buhuman. To da me za a biya alhalin za mu je alkiyama ka ce babu komai a hannunmu, babu kuɗi, babu account number, babu banki, babu ATM, babu ajiya, babu taska, babu komai, babu komai. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ce bil hasanati was sayyiati, kakara za a dinga yi, a dinga ɗaukar ladanka ana biyan waɗanda ka cutar, in lada ya ƙare a ɗauko zunubin su a maka maka. Rawahu Ahmad, malai ce Ahmad ya ruwaito shi a cikin musnadinsa lamba hadisi na 16,000 da lamba 42, da kuma al Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad a lamba hadisi na 970 da isnadi kyakkyawa. Malam ya ci gaba da cewa wa yuwadduhu dhalika al-hadithu al-akharu al-mashhur inda ahli al-ilmi bi hadith al-muflis. Abinda zai ƙara fito maka da wannan ainihin wato mas'ala fili shine wannan hadisin nan mashahuri wanda malamai suke ce mashi hadisul muflis, wato hadisin labarin mutumin da zai shiga fallasa, mutumin da zai shiga fallasa ranar alkiyama. Wane ne hadisin muflis? Shine hadisin da ke cikin Sahih Muslim a lamba hadisi na 2581. Ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal muflis? Ko kun san waye fallasashe ranar alkiyama? Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Suka ce a nan duniya dai wanda ake kira fallasashe shine wanda ba yi da kuɗi kuma ba yi da kama sayar. Faqala innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Fallasashe a cikin al'ummata shine wanda ranar alkiyama zai zo ga sallah yayi lahiya lau, ga azumi yayi shi cikakke, ga zakka ya fitar, wa ya'ti qad shatama hadha. Amma kuma zai zo bayan waɗancan ayyuka na alkhairi ya kuma cakuɗa rayuwarsa da ayyuka na Allah wadare, ya zagi wani, wa qadhafa hadha, ya ma wani ƙazafi, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wani, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani, wa daraba hadha, ya ɗauki hannu ya doki wani. Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Allah ya manzo Allah ya ce sai a dosa ɗaukar ladan wannan mutumi, ana danƙa ma wanda ya cuta da wanda ya zaga da wanda ya yi wa ƙazafi da wanda ya ci dukiyarsa da wanda ya zubar wa da jini, ana fayuta min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Fa in faniyat hasanatuhu, har a kai ga ladan shi ya ƙare ga baki ɗaya, domin zara ba ta ƙyale dami. Qabla an yuqda ma alaihi, kafin a gama biyan basussukan jini da mutunci da dukiyar mutane da ke kansa. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ukhidha min khatayahum, sai a juya ma'aunin, sai a ɗauko laifuffukan su, fa turihat alaihi, sai a watsa masa, thumma turiha fin nari, sannan laifuffuka su taru akan shi, sai a ɗauke shi sai a wurga shi cikin wuta. Wala hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine al-muflis. Malam ya ce innal aqil al hasif al munsifa ma'a nafsihi, lalle mai hankali wanda ke wa kanshi adalci, wanda ke da zurfin tunani, al-murida li sa'adatiha fi dunya wal akhirah, wanda ke fatan ran shi ya tsira a duniya da lahira, yuhadhiru ashaddal hadari, yana taka tsantsan, yana lura taka tsantsan mai tsanani, min an yakuna min al muflisi na yawmul qiyama, kar ya je ya zama cikin fallasassu asararru ranar alkiyama. Wala yastagillu qudratahu alal ummali, mai hankali bai amfani da damar da ya samu na jagorancin da aka bashi na wasu ma'aikata, wa quwwatahu, da ƙarfinsa, wa tamakkunahu, da damar da yake da ita, min tadyi huquqihim, bai amfani da wannan damar ya ci mutuncin su ko ya wulaƙanta haƙoƙinsu. An yudayya huquqahum, kai ya ga yana da dama ya musu zalunci, Ya rage musu kuɗinsu ko ya ƙwace musu haƙoƙinsu ko ya wasa da haƙoƙinsu. Fa innal ladhi yadi'u min al-huquqi fi dunya la yadi'u yawm al-qiyama, dan ya san cewa abin da wai a nan aka cinye, a lahira fa bai cinye ba. An Abi Hurairata radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, qala Allah, Allah ya ce, thalasatun ana khasmuhum yawm al-qiyama, mutane uku Allah ya ce ni ne da ni za su yi rigima ranar alkiyama. Rajulun a'ata bi thumma gadara, ko rajulun u'tiya bi, mutumin da aka bashi wani abu saboda ni, aka bashi wani mukami ko wata dama saboda Allah, sannan sai yayi yaudara. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana, da mutumin da ya kama ɗa wanda ba bawa ba, ya je sai da shi a matsayin bawa kuma ya ci kuɗin. Wa rajulun ista'jara ajiran, da mutumin da ya ɗauki ɗan ƙwadago ko lebura ya masa aiki, fastaufa minhu, leburan nan ya yi aikin da aka sa shi cikakke, walam yu'ti ajara, amma ya ƙi bashi haƙƙinsa. Wannan hadisi ne sahihi, Bukhari ya rawaito shi, lamba hadisi na 2227. Faman kana hadha sha'anuhu, wanda duk ya zama wannan shine al'amarinsa, fa rabbul alamin azza wa jalla huwa khasmuhu yawmal qiyamati. To waɗannan mutanen da ya cuta ranar alkiyama ba da su zai rigima ba, Allah ne abokin husumarsa ranar alkiyama. Wa man kana khasmuhu Allah fama a'zama khusranahu, wanda kuma aka ce da Allah yake husuma, wannan girman asarar shi ta kai ta kawo. Wa ma ashadda hawanahu, kuma wulakancin shi ya tsananta. Wa huwa subhanahu wa ta'ala khasmun li jami'i zalimina, Allah Ubangiji yana da wato zai yi daru, zai yi rigima, zai yi ainihin wato zai ɗau mataki akan dukkanin azalimai. Illa annahu arada tashdida ala haula'i bitta'ayin, amma waɗannan ukun ya ayyana su ne don ya nuna tsananin rigimar da ke tsakaninsu da ubangijinsu. Wa anna hadhihi al-khisala jara'imu kaba'iru, kuma Allah yana nuna mana cewa waɗannan abubuwa laifuffuka ne, manyan laifuffuka ne. Wa khataya izamu, zanubai ne masu girma, ya ta'ayyanu al-hadaru minha, wanda wajibi ne a tsorace su. An Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama utul ajira ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan kwadago ku biya shi haƙƙinsa kafin zufarsa ta bushe. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan ta Ibnu Majah a lamba ta 2400 da lamba 43, a Shekul Albani ya inganta shi. Ai ma'ana wannan hadisin, yanshafa araquhu li'annaha ujratun lita'abi jasadihi wa kaddi badanihi, wato kar a bari zufarsa ta bushe ba a biya shi ba, domin kuwa wannan abin da za a biya shi sakamakon wahalar da jikinsa da ya yi maka aiki, sakamakon wahalar da jikinsa ya sha a wajen wannan aikin. Fa'iza waffa, idan ya cika aikin da aka sa shi, wa'ajjalaha, yayi cikin gaggawa, istahaqqat ta'jila, to ya zama wajibi a biya shi nan take. Wa min sha'anil ba'ati idza sallamu sila'a qabidu thamanaha, kamar yadda yake yan kasuwa da zaran sun miƙa maka abin da ka siya, to abu na gaba shine za su anshi kuɗin su inda taslim, sanda suka baka, sanda suka yi delivering, za su anshi kuɗin su. Fa haula'il ummalu ahaqqu wa aula, to wanda ya sha wahala da jikinsa shi ya fi cancanta da zaran ya gama aiki a biya shi. Id kana ajruhu thamana muhjatihi la thamana sal'atihi, domin shi ladan da ake biyan shi ladan wahalarsa ne, ba ladan kayan siyarwarsa ba ne, ba ladan wani abu ba ne da shi dan kasuwa yake siyarwa. Malam ya ce fa ya harumu matsalahu haqqahu, saboda haka ya haramta a jinkirta masa haƙƙinsa, wa taswif bihi, ko a dinga ce masa je ka dawo, je ka dawo, ma al qudrati, mataka za a iya biyan sa. Fal amru bi ita'ihi qabla jafafi araqihi fihi ta'kidun ala wujudil mubadara aqiba faragil amali wa ikmalihi mubasharatan, cewa da aka yi a biya shi da zaran ya gama kafin zufarsa ta bushe, ana nuna wato ƙarfin magana ne wajen wajabcin a gaggauta biyan ɗan kwadago haƙƙinsa da zaran ya gama aikinsa. Malam ya sake cewa anil Ma'rur ibn Suwaidin qala laqitu Aba Dharrin bin Rabada. Ma'rur ya ce na gamu da sahabi Abu Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu a Rabada, wato inda ya zauna ɗin nan bayan ya dawo daga ƙasar Sham. Wa alaihi hulla, sai na gan shi da kaya asin da asin, wato kaya full set, kama a ce riga da wando, Shakwararta da jamfarta da babbar riga, cikakkiyar kama ta kamala. Wa ala gulamihi hulla, kuma sai na ga wato bawansa shi ma ya saka irin wannan kayan, sun yi anko asin da asin. To wannan abu ne da ba a saba gani ba. Fasa'altuhu an zalika, sai na ce, ya aka kuma kai da kaya irin naka na alfarma, kuma bawanka shi ma gashi irin wannan kaya cikakke? Me kun ka bari sai in ka saka sun tsufa ka bashi kwance, ko kuma ka ɗinka mishi wani kaya wanda ya ce gashi nan ishirin ka maraya, ya zai ka saka kaya na alfarma shi ma ya saka? Faqala inni sababtu rajulan fa ayyartuhu bi ummihi. Yace na taɓa yin wani kuskure ne, mun yi bayayyar zance da wani mutum, sai na ce mishi ɗan baƙan mace, Bilalu ne radiyallahu anhu. Faqala li annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce mini, ya Aba Dharrin, ayyartahu bi ummihi? Nabi ya ce, kai Abu Zarri, ka zage shi, ka ce mishi ɗan baƙan mace, ka ce mishi baƙin fata. Innaka mur'un fika jahiliya. Nabi ya ce, amma kai dai Abu Zarrin nake ganin ka akwai ragowar maguzanci a cikin tunaninka. Ikhwanukum khawalukum, masu muku hidima ‘yan uwanku ne, ba bayinku ba ne. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Ubangiji ya sanya su ne a ƙasan al'amarinku. Faman kana akhuhu tahta yadi, duk wanda yake da wani ɗan uwansa musulmi bawa ƙarƙashinsa, falyut'imhu mimma ya'kulu, irin abin da ka ci shi zai ci. Wal yulbisu mimma yalbasu, irin suturar da ka saka ita zai saka. Wala taklufuhum ma yaglibuhum, kar ku sake ku dinga ba su aikin da fi ƙarfinsu. Fa in kaffaltumuhum fa a'inuhum, idan ku ba su aikin da fi ƙarfinsu, nabi ce to ku taimaka musu. Rawahul Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ta tabbata, Bukhari ya ruwaito ta a cikin farkon littafinsa a lamba hadisi na 30. Wannan hadisi mala ya ce wa hadha hadisu fil ariqa wal abid. Wannan hadisi ya zo game da bayi waɗanda suke wato bayi marasa yanci, walakin yulhaqu bihim kama zakara ahlul ilmi al-ajiru wal khadim was sa'iq wa nahwuhum. Za a riskar a cikin wannan lissafin a ciki a ce hadda al'ajir, lebura, ma'aikaci, ɗan kwadago, wal khadimu, da mai aiki a gida, house help, ko masinja a office, ko clerk a ainihin ma'aikata, wal wasa'iqu, da direban ka, chofa wanda yake tuka motarka, motar da kake hawa, ko wanda yake tuka motar da kake bayar da haya, sawa'un ɗan sahu ce ita, ko marwa ce ita, ko danfo ce, ko trailer, ko makamancinta, wani hauyin da ire-iren su. Duk wani da ke kasanka, da direbanka, da sakatarenka, da ɗan aikinka, da mai aiki a gidan kajinka, da mai aiki a gonarka. Wa fil hadisin nahyu an sabbil abidi. Sadi hadisin kuma yana hana zagin bayi, wa man fi ma'anahum, da wanda suke matsayin bayi, ma'aikata ko masinjoji, wa ta'ayyirihim bi abaihim, ko zagin mutane da iyayensu saboda kai ka dangantakar ta fita su, ko kana da nasabar ta fita su. Wal hasu alal ihsani ilaihim, da kuma kwadaitarwa akan kyautata musu, war rifqi bihim, da tausasa musu. Wa anna tafadul al haqiqiyya, kuma hadisi na tabbatar da cewa wato fifiko na haƙiƙa tsakanin musulmai innama huwa bittaqwa, taqwa ce kawai fifiko, kamar yadda Allah yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Qauluhu, da kuma ya ce wala takfuluhum ma yaglibuhum, kar ku dinga ba su aikin da fi ƙarfin su. Wa fi riwayatin wala takfuluhum ma la yatiquna. Hadha naziru qawli Shu'aib li Musa alaihi salam hina arada an ya'mala lahu, kamar yadda Annabi Shu'aibu ya gaya Annabi Musa ne sanda zai masa aiki fi ra'ayi mashiyatihi, da zai masa aiki a cikin ainihin wato gonarsa, cikin dabbobinsa, ya ce ma uridu an ashukka alaika, ba na so na tsananta maka, ba na so na tsananta maka. Ya ce falil amili haqqu fi rahati, ma'aikaci na da haƙƙin hutu. Fala yajuzu li sahibil amali an yuhammilahu ma yashqu alaihi. Saboda haka bai dace ba a matsayinka na oga ko mai gida ka ba shi aikin da fi ƙarfin shi, aw yadurra bi sihhati, ko da cutar da lafiyarsa, aw yaj'aluhu ajizan, ko ya sanya shi ya zama ya kasa anil amali, ya kasa aikin. Wannan nasiha ce mai tsananin tsada da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi mana game da ma'aikatanmu. Yan uwa masu albarka, a lokaci ya ja jiki, za mu dakata a nan, sai kuma mun sake haɗuwa da ku a zango na gaba da zai kasance zango kenan na 24 a cikin wannan silsila mai albarka daga littafin wato Ahadisul Akhlaqi na Malam Abdul Muhsin Ibn Abdurrazzaq Al-Badr, Allah Ubangiji, Abdurrazzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badr, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.